Allah ɗaliban dakta, ku faɗa masa gaskiya a wannan muhallin. Abu na gaba daga cikin kuskuren da kake yi, dakta, kana kan mimbari kana yin huɗuba, wani mutum sai ya jiyo labari ko ya gano a cikin audience ɗinka fa, masu sauraron ka fa, yanzu yanzu yake baka labari, kuma yanzu yanzu kake isar da labarin zuwa ga al'umma. Ina maganar tun da kai babban malami ne, kai bincike akan gaskiya abin tukunna ka isar da shi zuwa ga mutane. Ina maganar tace labari? Yanzu fa kai direct ake baka labarin, direct kake isar da shi ga al'umma, kana kan mimbarin juma'a. Wallahi wannan ba kuskure ba, kuma duk ƙasar nan ba malamin da yake wannan abin ba kai ba. Kana kan mimbari ka bai mutum wasu 'yan mintuna ya hakaitar maka da abin da ya gano ko ya hakaitar maka da abin da ya jiyo, kuma yana faɗa kana maimaitawa, kana isar da wannan maganar zuwa ga mutane. Wallahi ba malamin da yake haka nan ƙasa, kuma baka da wata hujja addinanci. Wane ne daga cikin magabata ya taɓa yin irin wannan abin? Wani ya jiyo labari a cikin masu sauraron huɗubarsa yake ba shi labari, yanzu yanzu yana yin hukunci akan labarin, yana isarwa ga al'umma. Wallahi ba wani magabata da ba wani a cikin magabata da wannan abu, babu dalili akan wannan abu. Da tambaya ce kalma ɗaya biyu yayi tambaya misali, sai ka ba shi amsa. Da wani abu ne ka tambaya kalma ɗaya biyu da za a ce i ko a ce a'a, sai ka saurari mai sauraron ka. Amma fa labari ne ɗauko a gari ko a unguwa yanzu yake baka labarin kuma kana isar da shi ga al'umma. Wallahi ba wanda yake da wannan usulubin a huɗubar juma'a an ba kai ba, kuma wannan kuskure ne.